Kuɗin da ƙasashen duniya ke kashewa wajen samar da tsaro ya ƙaru da kashi 9 cikin 100, inda ya kai dala tiriliyan 2.2 a bara, kamar yadda wata cibiyar bincike kan ayyukan soji ta Birtaniya ta bayyana. Ana sa ran adadin kuɗin ya ƙara ƙaruwa a wannan shekara ta 2024 saboda yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza da kuma rikicin da ake fama da shi a Ukraine, baya ga zaman tankiyar da ke zafafa a yankin tekun Indiya da Pacific. Kazalika, sabon rahoton da cibiyar nazarin ayyukan soji ta ƙasa da ƙasa mai cibiya a birnin London ta wallafa ya kuma ambaci barazanar da ke tsananta a yankin tekun Arctic da kuma yadda Koriya ta Arewa ke gina makaman nukiliya. Har ila yau, rahoton ya nuna damuwa kan China da kuma yadda sojoji ke juyin mulki a ƙasashen Sahel, abubuwan da suka ce suna ba da gudunmawa wajen haddasa rashin tsaro a duniya. Rahoton ya ce matakin Iran na baiwa mayaƙan Houthi makamai a Yemen da kuma jirage marasa matuƙa ga Rasha ya nuna yadda Tehran ke samun ƙarfin faɗa a ji a yankin mai fama da rikici. Wani ɓangare na sakamako da rahoton ya tattaro ya nuna cewa Rasha ta yi asarar manyan tankokin yaƙi 3,000 a lokacin fafata yaƙin ta da Ukraine, kuma tuni ƙasashen duniya suka ɗauki darasi daga yaƙin na Ukraine, abin da ya sa suke tanadin makamai a yanzu. To masana da masharhanta gami da talakawan yankin Arewa maso gabashin Najeriya sun fara mayar da martani kan buƙatar da asusun bada lamuni na duniya IMF ya miƙa ga gwamnatin tarayya. Asusun na IMF dai ya shawarci Najeriya da ta janye tallafin da ake bayarwa kan makamashin wutar ne kan dalilin cewa tana kashe abin da ya fi ƙarfinta, wanda hakan ke janyo matsala ga tattalin arzikin ƙasa. Asusun ba da lamunin na duniya IMF ya ce cire tallafi a fannin makamashin wuta da na man fetur zai taimaka wa ƙasar wajen haɓaka tattalin arzikinta. Saboda haka ya zama dole gwamnatin tarayya ta rufe ido ta cire tallafin. Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ke shan ukuba ta matsin tattalin arzikin ƙasa da ma hauhawar farashin kayayyakin masarufi, wanda ya haifar da yunwa tsakanin al'ummar ƙasar. 'Yan Najeriya da dama dai na fama da kuncin rayuwa, amma masana da masharhanta kamar Dr. Murtala Abdullahi Kwara na Jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke Katsina na ganin bai kamata gwamnatin Najeriya ta bi wannan shawara a wannan lokaci ba saboda halin da al'umma ke ciki. A cewar Farfesa Lawal Jafar Tahir na Jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu, ba su yi mamakin wannan mataki na IMF ba, kuma talakawa ne za su ƙara faɗawa halin ni'yasu. Talakawan da cire tallafin mai yanzu haka yake gasawa aya a hannu sun nemi gwamnatin tarayya da ta yi watsi da wannan shawara ta IMF. Ya zuwa yanzu dai asusun na IMF ya samu shawo kan gwamnatin Najeriya wajen cire tallafi a harkokin noma, musamman kan takin zamani da kuma albarkatun man fetur, inda masana ke ganin cire tallafi a fannin makamashin wutar lantarki, wacce dama ba ta wadaci ƙasar ba, ka iya buɗe sabon shafi da wahalhalu ga al'ummar ƙasar. To an rufe rumfunan zaɓe a zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar dokoki da kuma na ƙananan hukumomi a Indonesia. Ana dai yi masa kallo a matsayin zaɓe mafi girma da sarƙaƙiya, inda masu kaɗa ƙuri'a fiye da miliyan 2 ne da ke tsibirai daban-daban a faɗin ƙasar za su yi zaɓen. Wakilin BBC ya ce jami'an gwamnati da jami'an wucin gadi na hukumar zaɓe kusan miliyan 7 ne za su yi aiki a wannan gagarumin zaɓe duka a cikin kwana guda. 'Yan takara uku ne dai ke fafatawa a zaɓen. Ministan tsaron ƙasar Prabowo Subianto shi ne ɗan takarar da ake ganin zai yi nasara a zaɓen, duk da damuwa da aka nuna akan rawar da ya taka a batutuwan da suka shafi kare haƙƙin bil'adama a lokacin da yake kwamandan wata rundunar tsaro ta musamman a shekara ta 1990. A rahoton shafin intanet na Seneweb, ƙasashen Amurka da Faransa sun ci gaba da ƙalubalantar hukumomin Senegal, sannan sun buƙaci shugaban ƙasar Macky Sall da ya martaba jadawalin zaɓen da aka tsara tun farko. Yayin zantawa ta wayar tarho da shugaban ƙasar Macky Sall, sakataren harkokin waje na Amurka Antony Blinken ya nuna damuwa kan tsanantar tashe-tashen hankula da kuma yiwuwar ci gaba da samun rashin jituwa a ƙasar dalilin abubuwan da suka faru a kwanakin nan. Mai magana da yawun hukumar cikin gida ta Amurka ya ƙara da cewa suna son ganin an yi zaɓen a ranar 25 ga watan Fabrairu, idan kuma ba a yi ba a ranar, suna fatan a gudanar da shi kusa-kusa da ranar. A baya ofishin jakadancin Amurka da ke Dakar ya kalubalanci hukumomin ƙasar kan takunkumin da suka saka kan zanga-zangar da 'yan adawa suka shirya yi a babban birnin.
A halin yanzu Karim Wade, shugaban 'yan adawa da yanzu ke da kusanci da gwamnati. Bayanin da Wade ya fitar ya tabbatar da jita-jitar da ke yawo a gari kan cewa gwamnati ta shirya sakin Sonko domin yayyafawa tarzomar da ta taso ruwa. Sarkin Lafiya da ke jihar Nasarawar Najeriya, Sidi Muhammad Bagi, ya koka akan halin kuncin rayuwar da jama'a ke ciki, inda ya buƙaci gwamnati da 'yan kasuwa da su ɗauki matakin sauƙaƙawa jama'a. Babban basaraken ya ce bayan shirin gwamnati na baiwa jama'a kayan masarufi a matsayin tallafi, su ma 'yan kasuwa na da rawar da za su taka wajen rage wa jama'a raɗaɗin halin da ake ciki ta fuskar rage farashin kayan abincin da ake buƙata domin ganin talakawa sun samu abin da za su ciyar da iyalansu. Sarki Bagi, wanda ya ce mayar da tallafin man fetur da gwamnatin Tinubu ta cire ba abu ne mai sauƙi ba, amma ana buƙatar matakan tattalin arziki masu ingancin da za su taimaka wa jama'a wajen rage musu raɗaɗin halin kunci wanda suka samu kansu yanzu haka. Basaraken, wanda tsohon alkalin kotun koli ne, ya kuma buƙaci 'yan kasuwa a faɗin Najeriya da su taimaka wa gwamnati duk inda suke wajen ganin an shawo kan wannan matsala da tsadar kayan abinci da ta mamaye ƙasa. Sarki Bagi ya bayyana wannan matsayi ne lokacin da shugabannin 'yan kasuwar jihar Nasarawa suka kai masa ziyara a fadarsa, inda su ma suka gabatar da ƙorafi akan yadda tattalin arzikin Najeriya ke fuskantar ƙalubale da kuma yadda aka mayar da dalar Amurka a matsayin mizanin harkokin kasuwanci. Shugaban 'yan kasuwar, Alhaji Musa Turaki Gamji, ya buƙaci gwamnati ta mayar da hankali wajen daƙile hauhawar farashin kayan abinci da kuɗin fito da hukumar kwastam ke karɓa da kuma buƙatar kafa hukumar da za ta dinga daidaita farashin kayan masarufi. Jihar Nasarawa na ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da suka yi fice wajen aikin noma da kuma samar da abinci a yankin arewacin Najeriya da suka haɗa da shinkafa da doya da masara da riɗi da agushi da kuma rogo. Ofishin babban mai binciken kuɗaɗe na gwamnatin Najeriya ya ce babban bankin ƙasar na CBN ya kasa bayar da gamsassun bayanai akan kuɗin da ya kai dala biliyan 4.5 da suka ɓata daga asusun ajiyar Najeriya da ke ƙasashen ƙetare. Rahoton ofishin mai binciken kuɗaɗen na shekara ya ce kuɗaɗen da ke asusun ajiyar Najeriya na ƙasashen ƙetare a watan Disambar shekarar 2018 sun kai dala biliyan 42 da miliyan 594 da 842,852. Amma sai suka ragu zuwa dala biliyan 38 da miliyan 92 da 720,200, abin da ke nuna cewa dala biliyan 4 da miliyan 502 da 122,652 sun ɓata. Rahoton ya ce waɗannan kuɗaɗe sun ɓata ne lokacin da duniya ta yi fama da annobar corona a lokacin da Godwin Emefiele ke jagorantar bankin. Babban mai binciken kuɗi na Najeriya, Shaka Cire, ya buƙaci CBN ya gabatar da bayanan inda kuɗaɗen suka shiga, ganin cewar yadda aka fitar da su ya saɓawa dokar bankin mai lamba 25 ta shekara ta 2007. Rahoton binciken ya kuma gabatar da zabtarewar wasu ƙarin dala biliyan 8 daga asusun ƙasashen ƙetare tsakanin shekarar 2019 zuwa shekara ta 2020, inda ya bayyana cewar ya zuwa ranar 30 ga watan Yunin shekarar 2020, kuɗaɗen da ke asusun ajiyar Najeriya na ƙasashen ƙetare sun ragu zuwa dala biliyan 35 da miliyan 7,000.